A cikin annabawan Allah, wani annabi ne ya tambayi Allah ya ce, Allah gwada mun yanda kake tayar da matacce. Allah ina son ka gwada mun yanda kake tayar da matacce. Sannan kuma wani annabi ne ya sassara gumaka?
Na'am, akramukallahu, barka dai. Na'am, annabin da ya tambayi Allah ya nuna masa ya yi kira ya matacce. Wannan annabi, wannan kisa ce mashahuriya a cikin Alƙur'ani mai girma. Wannan shine baban annabawa, wato Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim shine ya nemi Allah ya nuna masa ya yake raya matacce, saboda kullum kafirai abin da suke faɗa shine a iza mitna kunna turaba zalika raj'un ba'id, a iza mitna kunna turaban wa izaman a inna lab'usuna khalqan jadidan. Kullum abin da suke inkari a abin nan cewa yanzu su in sun mutu sun zama kashi a sake dawo da su, suna ganin wannan ba zai yiwu ba, gairu mumkin, suna ganin wannan mustahili ne, in sun mutu kawai sun mutu kenan. To shine Annabi Ibrahim sai ya tambayi Allah ya nuna masa wai ya ake raya matacce. Tana a cikin suratul Baqara inda Allah yake faɗa, wa iz qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyil mauti qala awalam tu'min qala bale walakin liyatma'inna qalbi. Ya tambayi Allah, Allah ka nuna min yadda kake raya matacce mana. Allah ya ce masa awalam tu'min. Allahu akbar. Ya cikin abin da Allah ya wa annabawa na daraja shine daga cikin su tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. Tun yana magana da Allah, Allah ya ce awalam tu'min, baka Ibrahim kaman kai kana wannan magana haka baka yadda bane ko baka imani bane? Annabi Ibrahim ya ce a bale Allah na yadda, walakin liyatma'inna qalbi, kawai dan zuciya ta samu nutsuwa ne, in ga yadda ake yi in ƙara samun nutsuwa. Na yadda cewa Allah kana raya mata ce, amma ina so in gani practically a aikace saboda in ƙara samun nutsuwa. Shikenan sai Allah ya bashi yadda zai yi, fakuz arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka summa ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a summa ud'uhunna ya'tinaka sa'aya wa alamanna Allaha azizun hakim. Haka ko aka yi, aka abin da aka nuna masa. So wannan shine kisar ta shahara a cikin Alƙur'ani sosai, a cikin kisosin Annabi Ibrahim. Sannan sai kisarsa kuma maganarsa da mutanensa masu bautar gumaka can, inda ya kakkarya gumaka, da ya kakkarya su sai ya ce babban su ne ya karya, saboda yana so ya koyar da su cewa abin da baya ji baya gani baya magana baya amfanin komai, ko iska ta zo sai an ɗage shi, ko ruwa ya zo sai an ɗage shi, shi ake bautawa. To yana so ya nuna musu haka, shine ya yi amfani da wannan hikimar tasa, dan Annabi Ibrahim yana da hikima sosai. To shine walaqad atina Ibrahim rushdahu min qablu wa kunna bihi alimina iz qala li abihi wa qaumihi ma hazihi tamasil allati antum laha akifuna qalu wajadna aba'ana laha abidina qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin qalu ajitana bil haqqi amanta min al-la'ibina qala bal rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahun wa ana ala zalikum min shahidina wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirina faj'alahum juzazan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimina qalu sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim qalu fa'atu bihi ala a'yunin nasi la'allahum yashhadun qalu anta fa'alta hadha bi alihatina Ibrahim qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiquna. Shikenan faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antum zalimuna summa nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma haula yantiquna. To anan sai ya fata musu da abin da yake nufi, ce afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillahi afala ta'qiluna. Shikenan sai suka ɗauki matakin harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilina. To ana Allah ya aikin sa kuma Allah ya ce ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. So haka dai anan aka yi ta abin. Annabi Ibrahim annabi ne mai daga cikin annabawan Allah, annabi ne mai daraja sosai, baban annabawa kenan. Iya da sura guda ma Alqur'ani, suratu Ibrahima, wato sura Annabi Ibrahim da take bayani a kansa da kuma abin da ya shafi abubuwan da ya yi. Sannan Annabi Ibrahim sunansa iya cikin mutane guda uku da Allah ya yawaita ambato a cikin Alqur'ani mai girma.
Na farkon wanda Allah ya fi kiran sunansa a Qur'ani shine Annabi Musa. Sunansa ya zo sau 136, shine kalawin ko. Sai Fir'auna shi kuma sau 74 addin. To sai mai bi masa shine a Annabi Ibrahim, sunansa ya zo sau 69, shine muke cewa saddin ko. Sadi ya ɗauki a 60, ba musu hannu ya ɗauki 9, sai a ce saddin, wato 69 kenan. Annabi Ibrahim sunansa ya fara a cikin suratul Baqara inda Allah yake faɗa wa izibtali Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun. Anan sunansa ya fara, sunansa kuma ya ƙare inda Allah yake faɗa suhufi Ibrahim wa Musa a cikin suratul, a cikin abin nan, a cikin Sabbi. Annabi Ibrahim akwai ayan ma da Allah ya faɗi sunansa har sau uku, wadda a cikin annabawan Allah ina ji ba wani annabin da Allah ya kama sunansa sau uku a cikin aya ɗaya. Sai dai Fir'auna shi an kama sunansa shi ma a cikin aya ɗaya kamar yadda muka bayani kwanaki, inda Allah yake faɗa alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbihi an atahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumiit qala ana uhyi wa umit qala Ibrahimu fa inna Allaha yati bi shamsi min al-mashriqi fati biha min al-maghribi fa buhita alladhi kafar wallahu la yahdi al-qawma zalimin. A cikin wannan ayar zaka ga Allah ya faɗi sunan Annabi Ibrahim har sau uku a cikin wannan ayar. To banda Annabi Ibrahim babu wani annabin da Allah ya kira sunansa har sau uku a cikin aya ɗaya. Sai wancan kafirin Fir'auna shi ma an kira sunansa sau uku a cikin aya ɗaya a cikin suratu Hudin, ila fir'auna wa mala'ihi fattaba'u amra fir'aun wa ma amru fir'auna bi rashid. To wannan dai shine Annabi Ibrahim, annabi ne daga cikin annabawan Allah. Allah ya ba mu albarkacin su, Allah kuma ya ba mu albarkacin Alqur'ani, Allah ya saka wa malaman mu da iyayen mu alkhairi. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum.